Ka je library ɗin shi, littafan musulunci su Sahihul Bukhari, su Muwatta Imam Malik, duk mutum ba. Ba a yi shi don a yi mutane walakanci ba. Sannan wannan page ɗin mutum ba ka da hurumi ga ƙa'ida da za ka shiga kai comment ga ƙa'ida da aka shata social media ka zage shi. Ina kira ga gwamnatin jihar Zamfara, gwamnatin tarayya da hito da wata yana aikin gwamnati. Ban taɓa ganin ya shiga cikin harkar siyasa. Yayan shi na auren ƙanwata da muke uba guda. My greatest surprise, sai ya ce 'yan siyasa, bayan kun gama yi juna ƙazahi da ƙaharu da cin mutunci, dan 'yan siyasa ba ku san kunya ba, kuna mutanen banza. Yau gashi nan, wallahi tallahi ba zanu suke cikin jihar gaba. Shi wannan ɗan Shinkafi ne, na rance Allah annabi, tun da mahi ne ya rasu kusan shekara 5, wallahi bai tako Shinkafi ba. Tun da mahi ni dai ban gane da ido na ba, amma ga shaɗancin da ya huro wuta kuma shehi shek aka ce mai ko shehi ko ustaz aka ce mai shi. Aka is very unfortunate. Saboda haka mutane, akwai wani na nan, wani shi ma wani can daga wani malami ne Salisa, very unfortunate, yana wasu ganganun banza kuma malami ne. Kuma an ce sulhun ga alheri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ga masoya biyu suna faɗa tsakankanin su ya zo ya shiga, Allah ya albashi da gidan aljanna. Kai kuma ka zo kana mutunan banza, kana suka, kana ganin wai siyasa ne ko kuma kana da wani power na social media. Da abinci ne da abubuwan da ake ce ma natural resources daga ƙasa ne. Saboda haka noma abu ne wanda ya kamata wannan gwamnati ci gaba da rungumar shi hannu biyu.
Your Excellency, muna da miss call kusan 86. To wanda ya nuna cewa kai ba a kure ka. Da awoyin da aka yanzu nan idan muka ɗauka har bayan insha Allahu Wambai yana da magana da zai faɗa.
Insha Allah.
Na, to amma bari mu baka dama ka miƙa saƙo na musamman ga ɗaukacin al'ummar jihar Zamfara akan wannan nasara da Allah Subhanahu wa ta'ala ya samu na daidaita kawunan uwaye dattawa a wannan jiha, kuma waɗanda suka san ƙabli da ba'adin siyasa da tafiya da mutane da kuma aiki don al'umma.
Ina son in jawo hankulan musamman matasa wanda ke kiran kansu a 'yan social media ko 'yan gwagwarmaya, da kuma wasu kansu mutane waɗanda ke amfani da wannan kafa ta sada zumunci na zamani, shine social network services. A musamman wasu matasa da wasu magoya baya da kuma wasu ma waɗanda ma ba 'yan siyasa ba. Akwai shaɗanu cikinsu wanda suke son wannan sulhu da aka yi kaza. Ga bayanin da na yi na gaya maka, idan aka ce sulhu, to duk wani jayayya aje ta aka yi a dawo tsakiya. In an kware ka ko an cuce ko an yi, idan ka yi saboda Allah, to Allah zai baka wannan ladan sulhu. Sannan duk abin da kaka tunanin ka rasa, Allah na iya maidan maka da shi. Wasu shaɗannu suna magana ga social media, suna cewa 'yan siyasa kawai kansu ɗaya sun ka sani, duk tare jiyoyin da suke da kunhon bakin da suke yi, duk kujerunsu suke ma. Wambai yana da kujera ne? Wambai yana takara ne? Wambai sanata ne? Na yi rungumi wannan sulhu tsakanin da Allah. Suka ce Wambai ashe duk fadanci ne da kwaɗayi. Billahi allazi la ilaha illahu, babu duk Najeriya da ya sai fadanci. Babu shi. Domin na yarda da ni'imar da Allah ya mani, kuma na gamsu da ita, kuma ina godiya da hamdala da ni'imar da Allah ya mani. Shekara ta 53. Ni'ima kowace wadda Allah ya maɗa Adam, na yarda da ni'imar da Allah, yana da contentment. So magana wai kwaɗayi ko fadanci, ashe wai duk fadanci ne da kwaɗayi. Ba yau ni saba mu'amala da gwamnoni ba, da shugabannin ƙasa, da tsayin shugabannin ƙasa. Wasu da suke ganin wasu abu suke jihar ga. Wallahi na riga sanin me ake ce ma kuɗi, me ake ce mallaka gida ko mota ko mallaka 'ya'ya. Shugaban ƙasa ga da kowa ke godogo da shi, wallahi wayannan suke ganin wani abu ne cikin jihar, na riga sanin shi. Amma ni ina da simple life. Saboda haka wayanda ke wannan surutai Suna ce a Matawalle tsoro garai, a shehi tsoro yake a mai kaza, tsoro yake a mai kaza, a mara hakan ya ga shekara ta 8 ƙasa, a shekara ta ko na 4 ƙasa, kaza kaza da sauran duk shedanci ne. A shi wani ɗan iska ma wanda yake rubuta a ne ake ce mashi nasiha ya ga za ta bare mai rugo da gudu ya baro kujera ta ya zama abin nan deputy gwamna da har ta bare mashi. Duk irin waɗannan shegantakar da maganganun banza, mutane su ji tsoron Allah su daina hasa wuta. Wannan abu an yi tsakani da Allah ba don ai su shehi sun yi maku kwanto ne, wanda haka ya kira ne, sun yi maku kwanto ne. Ai zaɓen sanatoci da House of Rep da sun ci zaɓen su a zo su kada Matawalle. In kana ga mai gaskiya, ga mai gaskiya. Na ce mun dogara ga Allah. Kaga duk irin wannan shaɗanci, don Allah a bai maganganun nan. Wasu ce a shehi ya tura mutanen shi PDP, ya tura mutanen shi PDP, an zo zaɓen gwamna za a kada Matawalle, an zo zaɓen rep da sanatoci za a taimake mutanen su ci. Duk wannan shedanci ne. Kuma mun dogara ga Allah. Kuma gwamna Matawalle mutane suna mashi fata alheri, muna mashi fata alheri, ko muna tare da shi 100%. Komi zahin rana, komi sanyi, komi iska, muna tare da shi. Kuma da izinin Allah sai ya dawo gwamna 2025. A yana ƙara kira ga mutanenmu a ci gaba da addu'a da fata alheri. Allah kawo mana dawwamammen zaman lafiya a wannan jiha tamu. Za mu ci gaba ga haɗa kai tsakankaninmu, mu zo mu haɗa kai mu ga cewa duk wani wanda ake gani tun daga shugaban ƙasa har chief army staff, har chief of naval staff, har director general DSS, har inspector general, duk wani wanda ke ruwa da tsaki da immigration da custom, yadda za mu yi mu haɗa kai a samu dawwammamen zaman lahiya, a haɗa duk wata hanya wanda makamai da 'yan ta'adda za su shigo jihar Zamfara, wanda hannu ne yake da tsawo inda ya kaiwa ya kai, wanda nashi bai kaiwa wani ya taimaka. Duk muna da wannan connection. Saboda haka kowa ya san irin inda yake iya kaiwa. So haka abin da muke so addu'a da fata alheri, ba a ɗora ƙazahi ba, ana yarhi ana surutu banza da sauransu. Ko ga huska ka ganin na kai ƙari, na yi ƙarin ka ce mani ba fade kuma kuɗaici. Duk wani wanda a jihar Zamfara ko Shinkafi ya san wa ake ce ma Wamban Shinkafi, ko kuma wanda a Abuja, in ma ba kai ka je kai browsing, kai googling, ka san da Wamban Shinkafi. Na yi ƙarin zama makwaɗaici kuma wadaci dan fada. Wannan abu na rungume tsakani da Allah. No retreat, no surrender, no shaking, no vibration. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Dr. Sani Abdullahi Wamban Shinkafi kenan, Honorary Advisor on Intergovernmental Affairs, Chairman Illegal Mining Committee, Chairman Committee on Banditry and their Sponsors, Stakeholder APC National and Zamfara State, maji daɗin salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya ƙara mana son manzo Allah. Ta madadin 'yan tawagar da suka hada Deputy Sole Administrator Shinkafi Local Government, Honorable Sanna Malam Kwaran Shinkafi, Honorable Ahmad Abdullahi Shinkafi Special Advisor, Honorable Tasu Umagaji Mafara, Honorable Jamilu Abdulkadir Protocol, Honorable Babangida Yunusa Yarima Kwaran Ganuwa, Permanent Member Hajj Commission, Abu Family Jamilu Dogo Shinkafi, Honorable Sanusi Sabo, Esco APC Gusau Local Government, da Bello Mai Jama'a Tsafe Assistant State APC Organizing Secretary. To, an bai kusan ya gauraya ko ina. Da abokan aiki su Nasiru Musa Adabka da Manira Hamaru, to bai Hassan na nan da sauran 'yan tawaga. To muna godiya ƙwarai da gaske a madadin dukkanin shugabannin sassan zartaswa na wannan tasha, bisa jagorancin General Manager Engineer Sani Ali Gusau, da kuma abokan aiki na shugabannin sassa da suka hada da na injiniyanci Shamsu Hussein Tsafe da na kasuwanci wato Mansur Ibrahim Dauran, da na mulki a Jamilu Sani Zaure, da kuma shi ma na kuɗi Janaidu Lawan Anka, da kuma sauran abokan aiki, musamman mai gabatar da shirye-shirye a daidai wannan lokaci Bello Abubakar Gusau, da kuma wato Bilaminu Kala-Kala Kofar Jange. A madadin su gabaki ɗaya, ni Suleiman Lawali Gusau da na jagoranci wannan gabatar da shiri nake cewa mu kasance. Da muka saba shaida muku, idan an bugo a yi a ƙoƙari a jaye akwatunan rediyo ko kuma wayoyinku na salula.
Wanda ke cikin mota kuma sai a ƙoƙari idan za a bugo to a ƙoƙari a rage sautin da ke cikin mota. A kamar da ake sauraron mu ko ina a faɗin wannan jiha. To ka ji wani. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Assalamu.
Muna jan ka, wa alaikum assalam.
Kana magana da Ahmad Sani kasuwar daji Maduda.
Ahmad Sani kasuwar daji. To, ina jin wasu sun kaɗa lamba ta yi. 08097. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Malam Suleiman, barka da aiki.
Barka.
Barka da ƙoƙari, muna ma honorable barka da zuwa a cikin wannan gidan rediyo mai albarka.
Alhamdulillah. To wake magana?
Sunana Hassan 'yan kaji kasuwar Tudun Wada Gusau.
To, waya santara da ta kaɓe ta yankin Zamfara ta Arewa, to akwai ko. To muna jin ka, kana jin mu tare da mai girma His Excellency.
Ka gabatar, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah kuma ya tsaya ya riƙa muku a cikin al'amuran ku da bayanan da muka ji waɗanda aka yi a cikin wannan shiri.
Amin.
Musamman bayanin da tsohon gwamna ya cewa za su zo a shirin da aka yi a cin nasarorin da aka yi a cikin harkar yaƙi da wannan ta'addanci a cikin wannan jiha tamu. Muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar da hakan, a zo a yi amfani da wannan haɗuwa da aka yi domin a yaƙi wannan ta'addanci a cikin wannan jiha tamu.
Amin, amin.
Domin ƴan uwanmu da ke cikin karkara su dawo cikin hayyacinsu kuma su samu cikakken zaman lafiya domin arzikin mai dawo hannayenmu. Allah Ubangiji ya riƙa mana ya tabbatar mana da hakan.
Amin.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Sannan sai dai ina da ƴan tambaya kwara guda.
Na'am.
Ranka tun da mun yadda APC, mun yadda mun ce wata APC, to haka ne ya za a yi da zakaran ka ko to rinka ɗin ka ba mu na yan kaji, ranka dai kayi wa da harkar kaji. Wannan ita ce tambaya ranka.
Me kake magana a kai?
Ya ce gashe an APC bayan an baro PDP kuma, ya ce to kuma ya za a yi magana APGA can baya.
To na ya ba kai ne amsa. Ai da kundin tsarin mulki na Najeriya ba a jam'iyya.
Ba kuma mun bai tantani.
Ba a dual membership. Kuma ni ya tambaya shi, ni ba munafiki ba ne. Zan dubi fuskar ka ma an gaya maka ko ta ma daɗi ko wace ma daɗi ba. So haka maganar zakara, shi zakara duk musulmin kirki zai so zakara gidan shi. Kuma zakara yana da tarihi a musulunci, akwai hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka bayyana duk ka ji kukan zakara, idan ka yi addu'a Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓa. Domin shi kukan zakara alheri ne. In ka ji kukan jaki ka ce a'udhu billah. In ka ji kukan zakara alheri ne, akwai hadisai ingantattu.
Na'am.
So aka magana ya za a yi da zakara, kada mutum ya yi wasa da zakara ko ya zagi zakara, to yana son ya kawo wani abu sabo wanda addini bai yarda da shi ba.
Assalamu alaikum.
Allah ka sa a gama da hankali.
Amin, amin, muna godiya.
Muna godiya, Allah saka alheri.
Amin. 08084176761. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Muna ma babban bako barka da shigowa.
Babban bako yana jin ka, ba mu ji sunanka ba.
Fata Allah ya sa haka shi yake zama mana alheri.
Amin, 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 amin.
Ina da tambaya ga babban bako.
To babban bako yana jin.
Bismillah, ina jin ka. Sunanka?
Muka ce wai to mu ina mun ka aje zakaran mu.
Zakaran ka yana wurin yan kaji.
080 977. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa ke magana?
Suleiman Lawali Nasiru Hussein Mutum da kan
To madalla, Nafi Husaini, ina fatar kana biye da mu.
Barka da zuwa.
Na'am.
Ina tare da ku tun da aka fara wannan shirin zuwa yanzu.
Na'am.
Kuma na ji bayani SSA, gaskiya muna godiya, Ubangiji Allah shi kara haka.
Amin, amin.
Sai dai SSA, ina da shawara kwara guda zuwa biyu amma a gurguje.
Na'am.
A matsayina na wanda nake bibiya ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, irin ayyukan da yake da sauransu tun da aka fito har zuwa yanzu, tun da Allah ya kawo shi har yanzu. Tsakani da Allah babu wani abin suka daga ciki, no doubt, kowa ya san haka.
Babu wani abin suka.
Shawara kwara guda.
Na'am.
Musamman masu bibiya irin social media da sauransu.
Na'am.
Yara ne wanda Allah ya ba su makami, ina so kai kira gare su da cewa Allah ya ba su makami ne domin su girmama mai daraja, amma za a ga wai ba za su iya magana akan Matawalle ko mai daraja ba, sai in kaga ya je masallaci ko ya je wani abu wanda ga ayyukan da ya yi masu kyau wanda ya kamata su dinga ɗauka suna kallon sa a matsayin wannan aikin yadda yake Amma ba su cika damu a kai ba. Ina so ka yi fara da abokan aikin ku na social media, dan Allah su dinga ɗauko ayyukan da mai daraja gwamna yake masu kyau suna talla, wanda duniya kowa yana gani. Sabanin a bari sai ya je wurin rasuwa ya yi wanka ko ya je masallacin juma'a ya wanka, sai ka ɗauka ko suna tura. Wannan ba tara ya kamata ka kira gare su kwara. Da ƙarshe na maka fata alkhairi, in ka tashi kamar addu'a ta musamman ta zaman lafiya, wanda a cikin wani mabiya ga irin abin da suke so al'ummar jihar Zamfara su yi ma mai daraja gwamna a koda yaushe. Domin a ga wannan jihar ki ɗauka kan abin da ke faruwa. Da ƙarshe na maka fatan alkhairi ne na suru Hussein da ke ne da ke bakin ɗaukar.
To mun gode ƙwarai. Ka ji abin da shi kwamar da yake faɗi. Ya ce ya kamata ba wai sai mai daraja gwamna ya tai masallaci ba ko makabarta ko nuri a yado shi ko kaza da sauransu. Yana da ɗimbin ayyukan alherin da ya kamata a ce yan social media sun tallata, maimakon kawai su tsaya kila ana gudun hotuna ko gaba a ɗauko waɗannan ayyukan, tunda ya yi abun da ya kamata a ce gashi an gwadi abun nan. Wani kira za ka yi gare su waɗannan matasa namu ko abokan aiki?
Matsayina na mai ba gwamna shawara na musamman kan harkokin gwamnatoci, wannan maganar da wannan ba Allah ya yi tana cikin abubuwan da ke so rai suke bata rai ga yanda ɗimbin matasa da gwamna ya ɗauke su ya ba su mukamai a SSA, SA, permanent commissioners, part-time members, wasu su ma commissioners, special advisors, wasu su ma da matasa ne. Almost yanzu kowa ɗan social media ne, amma waɗanda sun ka ansa sunan 'yan social media suke da ƙungiya, waɗanda kuma gwamna ya identifying ɗinsu matsayin 'yan social media, to suna buƙata a yi masu seminar da workshop da training yadda za su riƙa gudanar da wannan aiki. Ba wai ka zo kana faɗa da abokin adawa na siyasa ba, ka zagi mahaifin wannan, ka zagi mahaifin wannan, ka je kana ɗauka hotuna masallaci ko makabarta. Wannan ba shi ba ne. Unhwanin promotion na social media ga gwamnati shine a promoting in program and policies na gwamnati. Harka ta social media na siyasa kashi uku ne zuwa kashi huɗu. Akwai wanda za a ɗauko ayyukan da gwamnati ke gudanarwa, ko kuma wani program da gwamnati ke yi, ko kuma wasu policies ne, dokoki da wasu abubuwa da gwamnati ta yi a yada. Sannan aka zo wurin siyasa, taron siyasa da wani maganganu na siyasa da campaign da electoral campaign da sauransu a yada. Ba wai kawai ba gwamna ko advisor zo ya walki wankan shi ya sa gezana ko ya da shi ko bola, ka zo kana ɗauka kana sa hoto kana mi. Ba shi an aikin social media ba idan ana so a promote ɗin gwamnati. Kamar yadda ya ce, mai girma gwamna duk da yake matsalar tsaro ta yi jihar Zamfara katutu, ya iya kan shi ya ayyukan da ya kamata duniya ta san ya yi, kuma ya kamata talakan jihar Zamfara san su ya yi, ya kamata kuma 'yan jihar Zamfara wanda ba su zaune a cikin jihar Zamfara ko ba su Najeriya su san ya yi. Wannan ayyukan ba a yaɗa su. Sannan ita kanta ma'aikatar taku ta information, ku kanku akwai naƙasu da aikinku. Ba ku aikinku. Let me tell you, Malam Kajara, inda yana na gwamnati ne zan faɗi har da kai ba ruwa na.
Ai, yanzu jawabin da haka
Na riga ma tun ɗazu, I look at your face and tell you the truth. Saboda haka da shi kan shi kwamishinan yaɗa labarai da special advisor public enlightenment da director press da su 'yan social media da ku 'yan FM radio, me ake ce, Gold City Radio da Zamfara Radio, ZZTV, to ya kamata kuma ku gyara shiri da za akwai documentary da ake kan ayyukan gwamnati. Wannan airport yana da wahala ka ga 'yan social media na suna reporting nashi. Yana da wahala ga 'yan social media suna reporting titunan da gwamnati cikin gari. Yana da wahala ka ga suna reporting a titunan da ya na ƙauyuka, asibitai da ya gina 147. Yana da wahala su je ka ga ayyukan da ya cikin Yariman Bakura specialist. Ayyuka ga sunan da dama ba a faɗa ma duniya, ba a promoting gwamnati. Iyaka kawai da an ba SSA kuɗi ko advisor ko commissioner ko wani, kawai sai ya je wurin Salawa Amura ko na walki shadda ta ta mai hoto. Misali ne nake gaya maka.
Amma yana da kyau yanzu ana promoting program and policies na gwamnati da kuma project da ta execute. Yanzu bari in baka misali, tun lokacin Premier Ahmadu Bello da Don Sokoto, Allah ji kanshi, ake neman a yi titin ɗin hanyar Kanoma zuwa Ruwan Ɗoruwa, ba a yi ba. Mai kyau, titi mai kyau, amma gwamnatin da ta zo ta yi shi. Tun lokacin Premier Ahmadu Bello har lokacin NPA ake so a titin Gidan Goga, gwamnatin nan ta zo ta yi shi. Asibiti na Shinkahi da mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara Mahmud Ali Shinkafi ya asasa tun shekara ta 2008, babu dan social media ko na Shinkafi wanda ya taba asa hoton wurin nan. Tun so guda da na tiyo su yara suka yi hotuna suka sa da na je duba asibiti. Babu wani wanda ya taba zuwa ka ga ya nuna mobile base da aka gina, ko Zamfara TV ko me ake ce maku Gold City ko FM, ba wanda ya taɓa rahoton ce an yi mobile base a Maradun, an gina shi, an gama, an kai assistant commissioner of police yana haidin wurin nan. Babu wani wanda ka gani da shinkaɗan social media wanda ya taɓa rahoton cewa ana gina mobile base a Shinkafi, babu. Duk yawancin project ɗin da local government chairman ke yi suna da yara 'yan social media da kantomomin ga ba su reporting, da advisors ɗin ga da commissioner ga, babu wanda bai ɗan social media ya faɗa mani wanda ke promoting, ko commissioner na information ɗan social media ne wanda ke reporting ayyukan da gwamna kai. Sai dai kawai ga wanda zai je masallaci a falka mai hoto, ya je yana a mai hoto, mun bi shi a mana hoto, in kwamishina ya je ya yi wanka ne stati a mai hoto. Wani za a gama na zana ya laɗai a kawai takalman da ya samu ya gwani designers. Misali ne nake baka labari. So yana da kyau a riƙa yadda wanda ka ga wannan ya magana abu ne wanda.